Shekarunmu Ɗaya, babi na 59. Bismillahirrahmanirrahim. Sai ta yi saurin zamewa ta zauna ƙasa, shi kuma ya riƙe hannunta guda ya ƙi saki. Sai son ƙwacewa take yi amma ya ƙi cika ta. Don Allah ni dai ku yi haƙuri ku bani hankalinku a nan. Ahyan, ke wajenki na zo don Allah. Kanta a ƙasa bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, ban ji daɗin abin da ya faru ba, saboda sanadin aikinki. Na san abokina bai kyauta ba ko kaɗan. Yau na gansa cikin damuwa, na tsare sa sai na ji me ke faruwa. Shi ne sai ya sanar min. Na nuna masa kuskurensa, ya kuma ɗauka. Ki yi haƙuri Ahyan, komai ya wuce. Dama shi zaman tare, zo mu zauna zo mu saɓa ne. Daga yanzu idan an samu saɓani, ba fata nake ba. Don Allah ku daina ƙaurace wa juna. Kuma za ki koma bakin aikinki ranar Monday insha Allah. Ina fatan komai ya wuce. Ta yi shiru. Kin ji? Ba komai. Duk da ni na ma haƙura da aikin baki ɗaya. A'a, ba za a yi hakan ba. To ai tun da na ga alamar bai yarda da ni ba. Kuma wanda yake yi saboda shi, ya ma bar gidan TV ɗin. Ya nemi transfer tun bayan sati 2 da suka wuce. Haka Asma'u ta sanar min. Ban sanar masa ba, saboda kar ya yi zaton na damu da rayuwar wani. Ni ma magana ta kawo magana take sanar min. To ka gani ma, ashe baya aiki a can. Dr. Darma ya ce, ko ma miye, ni dai a daina zancen ya wuce. To amma ba cewa ka yi ba za ka kira bebinka ba? Murmushi ya saki yana sumbatar hannunta ya ce, tsokanar ki nake yi Aminatu. Nuruddin naki ne ke ɗaya. Ba na iya haɗa matsayinki da na wata mace a zuciyata. Miƙewa Mu'az ya yi saboda ganin ƙarfe 1:02 ta yi. Ga shi abokin nasa na cikin shauƙi. Abokina, lokacin sallah ya kusa. Bai fi saura minti 20 ba, zan wuce kawai. Bara na zo mu tafi tunda ba da mota kake ba. To shi kenan, amarya na wuce. A gaida min ƙawata, sai ta kira mu zan zo. To ai gab take da kiran naku. Allah ya raba lafiya. Ta faɗa yana amsawa da amin kamin ya fita. Da sauri Dr. Darma ya dawo ƙasan kusa da ita ya rungume ta. Ita ma ƙanƙame sa ta yi tana shafar fuskarsa saboda ta yi kewarsa sosai. Bestie, ki yi haƙuri kin ji? Na fi haƙura mutumin kirki. Ka je kar Yaya Mu'az ya gaji da jiranka. Wallahi kamar kar na tafi na barki. Dan dai sallar Juma'a ne. Da ba ita ba ce da na yi a nan gida. Ko za ki bi ni mu je? Ni dai zan ji kunya. Ga Yaya Mu'az kuma ban ida girki ba. Ga shi tun wankan safe ban kuma wani ba. To za ki jira na dawo sai mu yi wankan? Kanta ta ɗaga masa, tana lumshe ido, saboda jin yana zare mata hijab ɗin jikinta. Ya aza hannuwansa saman ƙirjinta. Ta sauke ajiyar zuciya. Yana kuma sunsunar wuyanta. Gaba ɗaya idanuwan shi a lumshe suke. Ringing ɗin wayarsa ya saka ta buɗe idanunta da sauri ita ma. Ta riƙe hannayensa da yake ƙoƙarin sanyawa cikin rigarta. Please, bestie ki bar ni kin ji? Ya faɗa yana zare hannayensa cikin nata. Ya ɗauki wayar ya yi picking. Murya a mace ya ce, please, Mu'az, ka je kawai. Bai jira cewarsa ba ya yanke wayar yana janye Ahyan saman jikinsa. Da taimakonsa suka yi wanka da sallar azahar da ta wuce su. Sannan Ahyan ta samu ta lallaɓa sa akan ya tafi masallaci don ya yi sallar la'asar. Ita kuma bayan ta yi tata, ta saka kaya marasa nauyi, ta fito ta wuce kicin. Tana kwashe miyar da ta ida, ta ji motsinsa ya shigo. Bata juyo ba, ya yi hugging nata ta baya. Murya can ƙasa ya ce, Bestie, yunwa please. Sorry baby, yanzu za ka ci. Tunda dama baka yi breakfast ba, dole ka ji yunwa yanzu. Amma sai ka fara shan Lipton, sannan sai ka ci wani abin ko? Me yasa? Saboda 'yan cikinka su warware. To shi kenan. Dr. Aminatu Darma.
Ta saki murmushi saboda ita ta ma manta ashe likita ne. Shi ne kuma yake tambaya? Ni dai ba likita ba ce, matar dai likita ce. Haka ne, ke ma wataran ai har allura za ki iya ko? Ta yi murmushi tana rufe kula. Shi kuma kansa ya kwantar saman bayanta. Ya shige jikinta sosai. Bestie, me kake so? Me kake so ne? Babu komai. Kawo na ɗaukar miki ko sarauniya? Ba musu ta bashi suka fito suka nufi dining. Suka jera komai. Kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi. Bayan sun zauna, ta haɗa masa Lipton ya fara kurɓa yana ta kallonta. Ita kuma tana zuba musu abinci. Can ta ce, "Wannan kallon fa na me?" Saboda ina son ki ne. Ta saki murmushi cikin jin daɗi. Bayan ya gama shan Lipton ɗin, suka ci abincin. Suna idarwa kuma suka dinga wasanni da guje-guje irin na masoya a cikin falon. Suna ta dariya cikin farin ciki abinsu. Sai gab da sallar magrib Dr. Darma ya fita. Yana kuma gama sallah ya dawo gidan. Isha ma a gidan ya yi ta a ranar. Bayan ya gama, suka sake buɗe sabon babin soyayya. A wannan dare, Ahyan ta ga rawar kai iri-iri wajen mutumin nata. Washegari suna gama sallar asuba, Dr. Darma ya ɗora daga inda ya tsaya. Bata kuma nuna gazawarta ba, sai dai ta gaji iya gajiya. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata. Allura ya yi mata, sannan bacci mai nauyi na gajiya ya yi awon gaba da ita. Misalin ƙarfe 9:12, Darma yana tsaye a gaban mirror yana fesa turare. Ya yi kyau matuƙa a cikin shadda sky blue. Yana tunanin zuwa ya tado mutuniyar tasa ta yi kari, sai su je asibiti ya duba ta. Saboda ya tabbatar da zarginsa na alamar tana da juna biyu da yake yi. Yana wannan tunanin Ahyan ta turo ƙofar ɗakin ta shigo da sallama. Murya can ciki. "Bestie, dama aiki ka yi? Ni kuma ina bacci ko?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. Juyowa ya yi suka haɗa ido, sai ta yi murmushi ta ɓoye fuskarta da tafukan hannayenta. Tana cewa, "Ka yi kyau, kuma babu inda za ka je, tunda weekend ne." Ya matso ya rungume ta sosai, murya can ƙasa ya ce, "Wannan kunyar na meye kuma, bebin bebinta? Fita ai babu inda zan je sai tare da farin ciki na, wato Aminatu na." Ya ƙare maganar yana shafa jikinta ya ji da zafi. "Bestie, baki lafiya gaskiya. Mu je mu yi breakfast sai mu tafi asibiti ko?" Kanta ta gyaɗa masa, ya ɗauke ta gaba ɗaya suka fita daga cikin ɗakin. Saman kafet ya dire ta, yana faɗin, "Ki yi zamanki 'yan mata. Yau ni ne da duty." Ya ƙare maganar yana buɗe komai, ta kalla one by one. Tana murmushi, haɗe da mamakinsa. "Kina mamaki ko?" "Eh mana, saboda na san dai muna girki da kai. Amma ban yi zaton ka iya har haka ba bestie. Kuma dama na fi son zama a nan, na gaji da zama a dining ɗin can. Ni ma tunanin hakan ya saka na ajiye komai a nan." Ya faɗa yana zuba musu farfesun 'yan ciki da ke tashin ƙamshi. Ga soyayyen bread da ƙwai, sai kuma soyayyar doya da ƙwai. Ga ruwan shayi da suka ji kayan ƙamshi. Ahyan dai na murmushi tana ta yaba girkin tun ma kafin ta fara ci. Ko tea shi ne ya haɗa musu, ya ce ta yi zamanta ta huta. Ita dai nata murmushi ne, tana maƙale da shi kamar tif da taya. A haka suka gabatar da breakfast ɗin cikin so da shauƙin juna. Suna gamawa ya raka ta ɗaki ta saka irin shaddar da ke jikinsa. Sai dai ba ta yi makeup ba. Jakarta da takalminta da agogo da sarƙa da ɗan kunne duk black ta saka, irin kalar aikin da ke jikin shaddar. Ba ƙaramin kyau da haskawa suka yi ba. Ya rungume ta ta baya yana ta kashe musu selfie. Ita dai tana kwance a ƙirjinsa saboda jikin nata ba ƙarfi. Can ya ce, "Da motarki za mu fita ko da tawa?" "Mu fita da taka bestie. Ina ga tawa ta yi ƙura ko?" "Eh gaskiya, tunda na kawo ta, ai ba a fita da ita ba ma." Ya ƙare maganar suna fitowa daga cikin falon.
Yana riƙe da jakarta, ya saƙalo hannunsa guda gefen cikinta. Gaba ɗaya suna cikin farin ciki da nishaɗi. A haka suka iso bakin gate, suka gaisa da mai gadi kafin su shige mota. Kanta na saman kafaɗarsa suna fira, tana ta shagwaɓa. Wai su biya gida tun da weekend ne. Shikenan bestyn bestie. To me ya fi ranmu? Babu tawan. Kin san kuwa yarinyar nan an saka ranarta daga baya kuma aka ce an fasa? Saboda sun ji baƙin halinsu. Kuma fa ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Ina ga da wuya ma ta iya haihuwa. Wai Ikihi kake nufi ko me? Ita mana. To kai taya ka sani? Mu'az ke labarta min, saboda wanda zai aure ta cousin ɗinsa ne. Ta taɓa baki tare da cewa, damuwarta ce. Dama ai mugun hali bai ɓoyuwa kamar yadda hali mai kyau bai ɓoyuwa. Yanzu dai ga illar abin da ta gani. Shi kuma ya ƙare rayuwarsa cikin mutuwar tozarci. Ga bar ma iyalinsa abin faɗa. Gaskiya Mahuta bai ji daɗin hali ba. Allah ya sa mu dace, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ta faɗa, a daidai lokacin da yake yin fakin suka fito a nutse. Yana riƙe da hannunta da jakarta. Sai shagwaɓa take yi, yana biye mata suka wuce ciki. Tun daga OPD mutane ke kallon su har ya iso wajajen da ofis nasu da suke duba marasa lafiya yake. Duk da weekend ne, amma akwai mutane. Ana ta kallon su, wasu da basu san matarsa ba, da suka ganta basu yi mamakin kyawunta ba. Aji da kuma haɗuwar Ahyan ba, musamman da suka san shi ma waye wajen ɗaukar kai da izza. Suna shigowa cikin wani ofis, Ahyan ta ce, "Wow, bros, nan ne ofis naka?" A'a, ai kowanne ofis idan ya kama zan iya shiga na zauna na duba marar lafiya. Ban ma sanar miki ba, next month fa za mu tafi India, sai mun yi wata 6 a can. Ƙilan lokacin kin haihu ko kuma kina kan hanya ko? Ya faɗa yana jan ta ya zaunar da ita saman jikinsa. Ya fara yi mata BP. Ita dai zancen haihuwar da yake mata yana bata mamaki. A hankali ta ce, "Gaskiya na ji daɗin tafiyar tamu zuwa Indiya, saboda ina mutuwar son ƙasar wallahi." To kar ki damu, har ma yawo za mu dinga zuwa a weekend. Saboda akwai wani abokina da ke karatu a can, ya kuma san gari. Ta maƙalƙale sa tana murna. Ya saki murmushi yana ɗago kanta ya sumbaci lips nata. Murya can ƙasa ya ce, "Kina so ki tado faɗan da zai miki wuyar ramawa ko bestie?" Turo baki ta yi bata ce komai ba. Tashi mu je ki yi fitsari, a nan sai na ɗibi jininki ko? Duk akan me kuma bestie? Ta faɗa tana noƙe kafaɗarta. Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Murya a kasale ya ce, "Ina so na ga baby na, wata nawa ne? Tunda na ga alamar kina zaton wasa nake yi ko? Wai ku doctors kuna gani har hanjin mutum ne?" Ta faɗa tana murɗe masa kunne. Ya kama 'yar dariya ya ce, "Bestie kenan. Kar ki manta, jiya na kwanta da ke, yau ma haka. Na ji ki ba kamar yadda na saba ba. Akwai abubuwa da yawa da suka bani shaidar akwai ciki a jikinki ko da ban auna ki ba." Ta yi shiru. Kin yadda yanzu? Uhum. To tashi mu je toilet gashi can. Ni dai ka jira mana. Bai ce komai ba ya miƙa mata 'yar robar. Ita kuma ta wuce ciki ta yi. Bayan ta fito, ya saka PT strip ya auna. A take ya gano tana da ciki. Ya ɗaga hannu sama yana faɗin, "Alhamdulillah. Allah ya sa 'ya mace za ki haifa min bestie." Ta lumshe ido tana amsawa. Ba su bar asibitin ba sai da ya gane cikin Ahyan sati 3 ne cif. Ya kuma lissafa yana da wata 2 za su bar ƙasar. Kai tsaye daga asibitin gida suka nufa. Ahyan ta fi awa guda a sashen Mami, ta ci wannan ta ci wancan. Mami na ta nan nan da ita. Ba kunya Dr. Darma ya sanar mata Ahyan na da ciki. Bai jira cewar ta ba ya fita ya nufi sashen su Mama. Ahyan kuwa sai da ta yi sallar azahar sannan ta wuce side ɗin na iyayen nata. Asma'u da Khadija na gefen tap suna wanki. Suna ganin ta Asma'u ta ce, "Oyoyo antinmu."
Ta saki murmushi tare da cewa, "Wanki kuke yi ne?" "Eh, tun ɗazu Yaya Nura ya shigo ya ce tare kuke. Har ma ya fita baki shigo ba sai yanzu." "Ina can wajen Mami ne."